Magana ta gaskiya shine, idan za ku fito ku zamo 'yan iska, ku samu kuɗi ku fito. Wannan abin da ake kallo iskanci a arewa, a faɗin duniya ba iskanci ba ne. Runguman yarinyar nan ɗan kisan ba komai ba ne, ana yi a fim. Nan arewa shine iskanci, kuma nan arewan da kake gani ba wani kuɗi za su baka ba.
Wato da na ji wannan magana sai ya tuna min da wata kalma da ɗan Hausa yake cewa, wayya da lafiyar kura bare ta yi hauka. Abin nufi a hakan ma ya ake kallon 'yan masana'antar, balantana kuma ka fito ka nuna cewa automatically kai kawai ga inda ka nufa da wannan ɗinka. So advisably ka ba wa ɗan comedy shawara, kuma ya ji shawara kuma ya gode kuma ya ɗauka zai amfani da ita. Kai ma kuma yanzu za mu baka shawara. Da yawan mutane ba su fahimci me ake nufi da arewa kuma ba su fahimci me ake nufi da international ba. With due respect sir, ni shawarar da zan baka shine, idan kana so kai kuɗi a harkar nan kuma kai inda kake so ka kai, ka ƙara ninninka kuɗi. Ka san dai rufin asirin da Allah ya baka yau ba a harkar waƙa ka same ta ko a harkar fim ba, tunda duka biyu kana yi. So amma idan kana so ka ninninka wannan matakin, ka wuce wannan matakin, advisably a shawarci shine kawai ka zama kafiri. Zancen ka zama ɗan iska duk bata kau ba. Inda iskanci yana rana yau, da matakin da 442 zai kai, maybe kai da baka kai rabin wannan wajen ba. Amma yanzu aka duba category, kai ba sa'an sa'an sa ba ne, kuma na tabbatar ba iskanci ne ya kai ka wannan matakin ba. Abin da yake faruwa shine, ya kamata a ce a duk sanda za mu yi magana mu dinga tauna da kuma mu dinga tantancewa. Kamar da kake cewa arewa ne za su ɗauka a iskanci amma duniya za su kalla. Dukkan abin da kake yi a duniya, target ɗinka arewa ne. Bari mu baka misali, ai kana fim, target ɗinka arewa ne su kalli fim ɗinka. Idan da target ɗinka ba arewa ba ne, ba za ka yi da yan arewa ba, sai ka je ka ɗebo yan kudu gaba ɗaya, sai ka yi, sai ka tura wa kudu, sai duniya ta karɓa. Waye gaya ma komai ne na kuɗin duniya take karɓa? Ba komai ne take karɓa ba. Bari mu baka misali, na san ka san Diamond mawaƙi. Ban san yarensa ba, amma dai na san ba turanci yake a waƙa ba. Bari dawo ma kan Olamide. Ban san, ina ga bai rabe ne, amma za ka ji ba turanci yake a waƙa ba. Gaba ɗayan sun kai inda har ka bar duniya ba za ka ƙarasa ba. Ka san me dalili? To ba wai zancen wai dan ka tura sako da Hausa ba ne. In ka ce ba a zuwa Hausa baya zama international, baka isa ka tara kuɗi dan kana yin abu da Hausa ba. Zan yi challenge ɗinka oga. Dalili shine Shata ya kai matakin da ba international ba, inda ana buƙatar gaba da international Shata ya kai. Yau ga Dauda Kahutu Rarara. Mu ajiye batun wani aƙidar siyasa waye da waye, mu ɗauko Dauda Kahutu Rarara. Ba international ba, duk inda kake so aje ya je, ya yi kuɗi. Mu ɗauko su Ali Jita, mu ɗauko su Hamisu Breaker, duk a waƙa suka taso, 'ya'yan gidan babu ne, suka yi waƙa da Hausa kuma Allah ya ba su rufin asirin da watakila kai baka da shi. Mu ɗauko nan Gwanja, a ta waƙa ma zaka je na ba tarihinsa, mai shayi kaza da kaza waye da waye, mahaifinsa haka yake sana shayi, ya zo ya fara fim, ya fara daudu. Yau kadarar da Gwanja ya mallaka da kuɗin da yake da shi, maybe baka da shi. Bari in gaya ma me ake nufi da international, ba kuma kai kaɗai ba, ga kowa ga kowa. Saboda wannan saƙon da ka bayar, da yawa wasu za su ɗauka kamar ka bayar da shi ne a wasu. A'a, wannan saƙon da ka bayar daga cikin ranka yake. Kuma majority ɗabi'ar duk wani wanda ya ɗanɗana harkar jama'a ne, yana ji a kwalwarsa cewa daga sanda na yi abu ina son wannan abin ya karɓu, to dole sai na ƙirƙiro hanyar da zan ja magana kafin abin nan ya karɓa. Oga, ba dole sai an yi iskanci ko wani abu tukunna aiki zai tafi ba. Bari in baka misali, ko wani mawaƙi ana ce masa Prince MK. Zaka ji yayi wata waƙa kwanan nan, Allah ka ba mu billions of millions, amin, juya su koma trillion. Zaka ji cewa waƙa ce yi ta ma'ana, ya dangana lamuransa ga Ubangiji. Ina ce waƙar bata je ba? Gashi nan ka duba gani, za ga sama da mutane kusan 77,000 ne suka yi using video sa. Ka koma, akwai wani upcoming artist ana ce masa Bani Shaula. Zaka ji yana cewa wanda ya waƙa akan ɗan adam, ka masa sharin ya maka rana kaza da kaza. Zaka ga yaron kusan mutane 25,000 sun je sun yi masa bidiyon, amma kai naka fa da aka hada da promoters, bloggers, comedians da jarumai da kai kanka, kuma aka kara da iskanci. Amma da na je na duba, gashi nan ka duba gani, gaba ɗaya dududu wayanda suka hau bidiyo sam ɗin ba su fi mutane 200 ba. Kaga kenan ba iskanci ne yake kai mutum ba, daidai ne yake kai mutum. Dan inda iskanci ne yake kai mutum, to kamata yanzu a ce a postin ɗin da kai duniyan ta karɓa, international ɗin su karɓa, tunda su ne target ɗinka, sai mu kai bidiyon ka mutane miliyan 1 sun yi challenge. To bari in gaya maka, in taƙaice zancen, in gaya ma, in gaya wa mai tunani irin naka. Abin da duk duniya suke ɗauka shine, yau ko larabci ka je ka yi a wani waje, irin ka tafi kudu ka je ka yi larabci, ba da suke ma kallon musulmi ba, saboda sun san a cikin larabawa ma akwai tsinanu. Amma duk inda ka saka ba kai ko ba ma guje ne kai, baka taɓa ganin gabas ba da sunan za ka yi sallah, kana furta Hausa, Duniya suna ɗaukan ka a matsayin daga arewa kake. Kuma in dai daga arewa ka fito, ko da kai ne shugaban arnan arewa gaba ɗaya, to duniya tana ma kallon musulmi ne. Idan baka sani ba, ka riƙe wannan. To shi yasa duk abin da ya tashi daga arewa, in dai batu ake na yabi duniya ya je kawai, in dai aka ji Hausa, to ana ƙoƙari a danne shi ne. Aƙida ce wannan, rigima ce tsakanin addini da addini, ba wai aƙida ce wai kamar yadda kake tunani wai tsakanin harshe ba. Yanzu na baka misali da Diamond, ai ba da Turanci yake waƙa ba, amma ya je international din da yarensa yake. Kuma na baka misali da Olamide, ai ba da Turanci yake waƙa ba, da Yarabanci yake, amma kuma ya je ya zama matakin da kake so kai a international din. Sai ka gaya min, da wancan yaren na Diamond da kuma Yarabanci da Hausa, yau wani yare ne ya zama most popular? Hausa ta je duk inda ba a tunani. Kuma yanzu alal misali, bari in ɗauko maka misali da Hamisu Breaker. Tun da na san Hamisu Breaker, wallahi ban taɓa ganin hotarsa da wata wanda bai kamata ba. Kai, in gan shi a waje irin na 'yan bala jaɓo haka, wallahi tallahi ban taɓa ganin Hamisu ba, ban taɓa ganin sa ba. Kaga kenan ba iskanci ne yake kai mutum ba. Kuma dan babu ne, zaka je yana ce maka tela ne. A labarin da ya bayar, akwai sanda ya ba da labari cewa da ya je studio zai waƙa, akwai wanda yake cewa ashe almajirai yau sun fara waƙa. Kaga Hamisu yanzu yana da gida, wata majiyar ta ce yayi aure, na san yana da mota, karewa yana da wayar hannu. Amma na tabbatar maka da Allah, duk masu kallon bidiyon nan, ko kai zan tambaya in ce ya kazan Hamisu, wani irin kaza ne na Hamisu, in ban da wanda ya zo gunka ka sani, wallahi baka san sa a social media ba. Kaga bai nuna su ba, ya riƙe normal life, ya riƙe mutuncinsa da darajarsa da darajar iyayensa da darajar al'adarsa da darajar addininsa, kuma Allah ya dafa masa, kuma Allah ya daga. In ban manta ba, a shekarar 2020 ne ko 2019 ne ko 2020 aka yi waƙar Jaruma, sai ta zama top view a YouTube channel, top view, waƙar da aka buɗe ta a duniya gaba ɗaya, sai da Jaruma ta zama ta ɗaya, kuma da waƙar Hausa aka yi ta. Kuma a lokacin an yi waƙoƙi da yawa da iskancin da yaren Turancin da waye da waye. To za ka ce wannan waƙar a lokacin bata je ba? To ba sai mun yi iskanci ba. Yanzu bari gaya maka illar wannan abin da kake aikatawa. Kaga illar wannan saƙon da ka zo ka bashi in public, kowa ya karɓa. Ni na sani a masana'antar nake, na sani ana ba da irin wannan shawarwarin a ta bayan fage, amma kai da ka kulle idan ka rantse ka fito ka bayar in public, shi yasa ni ma nace bari zuwa yi maka in public dan ka fahimta. Ka san illar wannan abin da ka aikata? To ba za ka jin gaya ma wannan abin da ka yi, ka kaskantar da daraja ta yan fim. Dalili shine ta yadda ka buga tura saƙon is a dramatic, kuma dramatic kamar fim ne. Babu ruwanmu da wani comedy aka yi ko wani a kowa ya gani ya san cewa drama aka shirya kafin a ɗauki waƙa. Kaga sako biyu ne ka ba da sigar a cikin fim, sannan kuma ka yi amfani da rigar mawaka, wanda kai ɗan fim ne kuma kai mawaƙi ne. Bai kamata ba. Babba babba ne. Ni ina kallon ka a matsayin babba, kuma ban ce maka industry ta mutanen arziki ba ce. A'a, na sha faɗa cewa idan da an san abin da yake cikinta, da mutane da yawa ba su yi ba. Amma kai bai kamata ka fito ka nuna wa duniya cewa wai idan ana so a zama wani abu wai sai an yi iskanci ba. Saboda yanzu kaga wanda bai shigo masana'antar ba, ka gaya masa da kakanninsa da jikokinsa na cewa kar su shigo, iskanci ake. Kuma idan da a ce iskanci shine yake promoting, yanzu a wayan da ka je ka kakaro da wanda ka bawa shawarar shi comedian ne, da wanda na gani, tunda bidiyon ba ɗaya na gani ba, shi ma yana nan wani yana dan harkan TikTok, wani kamar dan Daudu dan Daudu, da ita yarinyar da ta bari ka zo kana rungume ta a matsayin ta na wacce bata san darajar kanta ba, bata san darajar iyayenta ba, bata san darajar al'adarta da addinin ta ba, ka zo kana rungume ta gaba ɗaya. Gaba ɗaya idan ka duba za ka ga gashi dai an sa iskancin, iya iskancin wanda ya amsa sunan iskancin, amma har yanzu duniya ba ta karɓi waƙar ba. Kai, ba ma duniya ba, arewan da kake kallo kake rainawa a ba za su yi ba, har yanzu arewan ba su karɓi waƙar ba. Kake magana wai ba a samun kuɗi a arewa a harkar waƙa. Idan aka buɗe maka sirrin kuɗin da ake samu a harkar waƙa a arewa, wallahi oga kanka ba zai ɗauka ba. Maybe kai baka samu ba, nan kusa da kai bai samu ba, amma ka tambaya, akwai waɗanda da yawa sun samu kuɗi sanadiyar waƙa kuma a arewa. Yanzu misali, ba ga Salim Smart ba, za ka ce waƙa ba ta yi masa rana ba ko bai samu kuɗi ba? Motar da yake hawa is almost over to 30 million, kuma still gashi yanzu harkan waƙan ma an girme ta, an zama cikakken mutum. So ga with due respect, ba sai an yi iskanci ake zuwa international ba. Kawai in dai kana so ka je international, ka je wannan matakin da kake kallon sa a matsayin shine international, to kawai ka zama kafiri. Dan ko a Kiristan ka je suka tabbatar kana zuwa coci, to Allah ba za su tafi da kai ba. Kawai ka zama real kafiri, ba zancen wani addini, ba waye, ba kunyar duniya gaba ɗaya, to za su karɓe ka.
Za su tafi da kai.